Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Easy sir. Gashi. Shi ne wannan mutumin gashi.
Amma ka tabbata?
Ido gashi yanzu gaji kuɗi.
Pilot, muje. In boss.
Ai in boss.
Everybody in boss, in boss, in boss, in boss, in boss, in boss, in boss.
Mu je ranka da ai in boss. Ai in boss maza. Bismillahir rahmanir rahim.
Muje, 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 muje.
Ina mahaifinka yake?
Yallaɓai, tun a gida na faɗa muku, ni ban san inda yake ba.
Amma ka san kai kaɗai ne ɗansa da duk inda za shi ya kamata ya gaya maka.
Gaskiya ne wannan. Amma lokacin da ya bar gari bana nan. Ni ma sai dawowa na yi, na tada baya a gari.
Ina ka je ka kuma yaushe ka dawo?
Yallaɓai, ina Ghana. Yau kwana na biyu da dawowa.
Kafin ka dawo ba ku yi waya da shi ba?
Tun ina Ghana mun ɗauki kwana 3 ba mu yi waya da shi ba.
To ya aka yi da ka dawo ka san baya nan?
Lokacin da na dawo, na je gidanmu na same shi a rufe. Sai dai gidan su wani abokina na je a can na sauka.
Na zo gida aka ce kun kawo kawu asibiti, me ke damunsa ne?
Sun ce ciwon zuciya ne, har ma sun ce za a masa aiki.
Subhanallahi, ciwon har yayi wa kawu tsanani haka?
To ya za a yi? In kaddara ta same ka sai ka yi haƙuri ka ɗauka.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Sanin kanka ne ɗazumi, ba ni da niyyar ɗaga filina in siyar. Amma saboda wannan larura ta kawuna, dole sai na ɗaga filina na siyar.
A bashe, kuɗin da ake nema suna da yawa ne da har sai ka sai da wannan filin naka?
Kuɗin suna da yawa. Miliyan 9 ne. Kaga ko in ba filina zan ɗaga in siyar ba, a ina zan samu miliyan 9?
Idan babu wata dama, ni kaina ina goyon bayan a sai da wannan filin. Domin ita larura ba abin da ba za ta sa a rasa ba.
Haka ne, ina ga ya kamata in je in samu Alhaji Nuhu. Shi ya fi dacewa ya sai wannan filin, duba da irin taimakon da ya mun lokacin da nake buƙatar taimako a baya.
Kaga idan ka biya aka yi wa kawu aiki, sauran kuɗin sai kai tunanin abin da za ka yi da shi.
Mu je mana ranka daɗe. Kai ya gudu gashi nan.
Shi ne wannan?
Shi ne gashi nan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ofisa. Lafiya?
Wani ne muke dan dubawa amma kamar ba kai ba ne, amma a yi haƙuri da Allah. Ya mala, ya kasuwa? Ya fama? To sannu mu. To sannu mu. Kai, zo zo zo. Zo zo. Zo mu je.
A me ya faru?
Je mu je mu shiga mu shiga mota.
Ai na Alha.
Je mu shiga mota.
Ai To ai ban karɓi kuɗin ba.
Mu je mu shiga. Mu je mu shiga.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Gana ina zuwa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Daga ina?
Lafiya.
Sanu ga zuwa.
Ba gajiya.
Yawa.
Yawwa.
Zo lafiya.
Lafiya kalau. Mun zo wajen Alhaji ne.
Alhaji kuma? Wani Alhajin?
Alhaji Nuhu. Ko ba nan ba ne gidan nashi ne ne?
Alhaji nan ne gidansa, amma Alhaji ya kwana biyu ba a ƙasar nan.
Alhaji baya ƙasa? To ina ya je?
Alhaji ya je Turai, ya je a duba lafiyarsa.
Ban sani ba. Ya yi rashin lafiya ne bayan rabuwata da shi?
Dama akwai larurar da ke damunsa. Yakan je asibiti ya ga likita wani lokacin. Alhaji wannan karan ya tafi Turai don a duba lafiyarsa.
Amma zuwa nan da yaushe zai dawo?
Ni ban sani ba, amma na ji dai ana cewa jikinsa da sauƙi.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
To da Allah idan ba za ka damu ba, akwai wani aminin Alhaji, ana ce da shi Alhaji Yusuf. Ko za ka nemo min lambarsa?
In wannan ne ba damuwa, ina da lambar Alhaji Yusuf a kaina, zan ba ku.
To masha Allah. Gashi.
Yawa.
To mun gode.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi. Yawa.
Tsoraci.
Tuk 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 tuk.
Tsoraci.
Tuk tuk tuk.
Easy sir. Easy sir.
Me yasa kai da 'yan sanda?
A ranka ne ba wutar ba ce. Ido na idan sa haka na gan shi mutumin nan. Ka san mutane fa yanzu magunguna fa suke shafa su canja kamanni fa. Ni fa Alhaji Sada na gani kurkuru yadda ya kalle na kalle shi fa sannan abun nan. Kaga muna zuwa ya riƙe ya koma abun nan. Wahai ne yake ci.
Yanzu kana ga in ba da mun san fuska Alhaji Sada ba, ya kace da kaga da mun kama innocent person. Innocent person tunda shi bai san komai ba, in ba dan Allah ya san mun san fuskar shi ba, ga da ka sa kanka a matsala domin kai ka zo ka mana wannan abun nan.
A ya zan saka kaina, za mu saka kanmu dai a cikin matsala, ba ku ne da kame wani da zuwa faɗa, kuma ba kuɗi na hango mana baran kai daɗe.
Zan maka afuwa saboda zuciyarka mai kyau ne ta san mai taimaka a kama masu laifi.
Haka haka ne wallahi.
To da Allah nan gaba ka tabbatar da wanda ake nema shi ka gani, in ya so sai ka zo ka abu nan ɗin.
An gama.
Yanzu ma alfarma na saboda wannan.
Allah ya saka da alheri.
Amin da Rasulullah.
Allah ya kai Allah ya kai kan kwamishina.
Amin da Rasulullah.
Allah ya kai kwamishina. Ni ai ka san ni da shi Alhaji Sadan ai sai dai wani ya mutu ya bar wani, amma yanda aka sa miliyan 10 nan sai dai shi ya mutu ya bar ni wallahi sai na kamo shi. Kuna nan za ku ji ni na ce muku salamu alaikum ranka daɗe gashi ya zo a ɗau miliyan 10 na a bani ni in tafiya ta. Ai in miliyan 10 nan ta fito ni na san alkhairin da zan yi.
Allah ya kiyaye, Allah rufa asiri.
Ai miliyan 10 aka ce insha Allah.
Allah ya jagora.
Na gode. A da haba. Ai na gode. Na gode.
Hamza. Hamza gari fa ya zafi fa. Ina cikin damuwa, ya kamata a ce an yi yadda aka yi.
in samu in bar garin nan.
Na ɗauka za ka ƙetare boda ta mota, daga can sai ka hau jirgin Dubai.
Ai Hamza, bari in gaya maka. Ba wata boda a faɗin ƙasar nan da zan iya bi ta jikinta in gudu. Domin kowace boda nema na suke. An kai hotuna na fa, ina zuwa damƙe ni za a yi.
Yanzu ya za a yi kenan, Alhaji?
Ni babban abin da yake damuna kuɗaɗe na. So nake da hanyar da za a bi a samu in dai sun bar ƙasar nan. To ni in Allah yadda hanyar da zan bi in samu in silale abu ne mai sauƙi.
Idan haka ne, kamata yanzu a samu waɗanda za su fitar da kuɗin daga Najeriya.
Wannan dalili shine abin da ya sa na kirawo ka. Tunda kai kana Dubai a zaune, ko? To a yi ƙoƙari kuɗin nan su shiga Dubai. In suka zo wajenka sai ka adana min su. Ni kuma duk yanda za a yi idan na samu damar yanda zan gudo, to insha Allahu za mu haɗu.
To shikenan Alhaji, ka bani daga yau zuwa gobe zan tuntuɓi mutanen da na sani, za a samu wanda za su yi wannan aikin.
Hamza, Hamza, kada ka yi jinkiri akan wannan abin. Domin duk fa zancen da nake gaya maka har yanzu fa ina nan a inda na ɓuya. Ina nan a inda na ɓuya. Kaga ko ya kamata kamar ni mutum mai kaiwa da komowa cikin mutane kaga na dawo na raɓe waje ɗaya, ai akwai damuwa.
Babu damuwa Alhaji, zan yi iya ƙoƙari na in ga an samu nasara. Idan na samu wanda zai aikin za ka ji ni.
A'a, kafin ma ka kira ni zan kirawo ka. Domin in za ka kira ni kai kanka in za ka kira ni sau 1000 ba fa za ka samu ba. Ka ga muna gama wayan nan da kai zan zare layin nan. Idan na zare layin nan Hamza, ina tabbatar ma a iya zaman nan nawa wannan layin in na zare shi shine layi na 18. Yaushe zan bar layi na gama waya kuma in bar shi a jikin waya? Zan zare shi ne in aje shi. Ni kawai zan neme ka. Da Allah ka hanzarta.
To alhamdulillah, na yi farin ciki da ka gaya min komai da komai. Na ji daɗi sosai. Insha Allah za mu yi nasara.
To ba damuwa barista, me abin da za mu bayar kuma na kuɗi?
Eh, abin da za a bayar na kuɗi 400,000 za a bayar. Kuma za a ba da 250,000 ne yanzu. Bayan mun yi nasara insha Allah an kammala kes sai a cika mu raguwa.
To ba damuwa barista, 400,000 bai mun tsada ba. Bari ka tura ma account details naka, idan na je zan tura maka deposit anjima.
To insha Allah, insha Allah.
To ba damuwa, na gode barista.
Godiya nake. Na gode sosai. Sai na ji ka.
To ba damuwa insha Allah.
Yawwa. Gambo. Lafiya? Ya ka zo mun a firgice haka? Na ce ka yi haƙuri, kwabon ku ba zai ciwo ba wallahi a cikin kuɗin nan. Wallahi tallahi kwabon ku ba zai ciwo a ciki.
Ba wani daɗin baki da za ka yi mu. Kai da Alhaji Sada duk bakin ku ɗaya. Kuma kai ka san halina, ina ce zan yi abu ba wanda ya isa ya dakatar da ni ko ya hana ni, sai na yi.
A'a, ni fa bar da kake gani na nan kawai neman abinci na ne a matsayina na barista nake kare shi. Amma ni mai haɗa ni da Allah Sada, abin da ya haɗa ni da shi ina kare shi, jaddadawa nake. Kotu ai ita za ta yi rulin Gamba ta baku, ba sai ka ɗauki doka a hannunka ba. Ni Alai Sada kawai kare shi nake a matsayina na mai neman abinci, yadda za ka fita kasuwa ka nema abinci, ni ma haka nake fitowa nan nema. Amma ina mai tabbatar ma da cewa kwabon ku ba zai ciwo ba. Kaina na san ba mai gaskiya ba ne.
Kawai na ƙyale ka ne saboda na ji tausayin ka, amma na ƙara dawowa next time da kai da ofishin naku sai na banka muku ta gaba ɗaya komai ya ƙone. Domin ni mai yi ne, in na faɗa sai na yi, ba mai dakatar da ni, ban san bari ba sai na yi.
A'a, me ka zancen? Ai, wannan ba mahaukaci ne na gaske. Gamba ba?
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Alhaji, barka da yamma. Ina gajiya?
Barka da lafiya kalau.
Ina lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
A lafiya lau.
Masha Allah. Alhaji, lafiya rana tsage-tsage haka ka zo?
A to ba dole ba. Tun safe ina neman Mukutar na rasa shi. Kuma ya san cewa yau zai yi sammako zai je Lagos ya zo mana da kaya. Ina ta kiran wayan shi bai ɗauka ba.
Alhaji, ko ya wuce ni bai sanar maka ba?
A'a, bai tafi ba. Da ya tafi zai kira ni ya ce min yana hanya.
To kuma an duba gidansa baya nan?
A dalilin da yasa na zo kenan. Dan ka je ka gano min in yana gidan ya zo, ina son ganin sa.
To ba matsala insha Allah. Bari na je, in Allah ya yarda in yana nan din zan sanar da shi kana neman shi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Yawwa.
Amin.
Na je gidan Alhaji Nuhu, aka ce da ni baya nan, ya fita waje domin neman lafiyarsa.
Haka ne, ai Alhaji Nuhu ya kai wajen wata ɗaya kenan yanzu baya ƙasar nan, ya tafi neman lafiyarsa can German.
Haka aka ce min. To dama a kan filina ne wanda a baya ban tashi siyarwa ba. To gashi yanzu kuma buƙatuwa ta sa dole in ɗaga filina in siyar. Shi ya sa na zo don na same shi.
To, Alhaji Abashe, gashi Alhaji baya nan. Sai dai ka yi haƙuri, idan Allah ya sa ya dawo da rai da lafiya sai mu tuntuɓe shi, idan har yana da buƙatar filin shi kenan sai mu zo a ciniki. Ko ya ka gani?
Alhaji, gashi ina buƙatuwa da son kuɗi. Abu ne na gaggawa da na yi tunanin ɗaga filina don na sayar. Me zai hana ka kira shi ka sanar masa? Idan yana da buƙata, ina ga sai ka wakilce shi.
Haba Malam Abashi, ta yaya haka za su yi? Ai in ana ta kai ba a ta kaya. Shi Alhaji ta lafiya yake yanzu, ba ta fili ba. Ka dai yi haƙuri ka bari ya dawo. Idan Allah ya sa ya dawo da rai da lafiya shi kenan sai mu zo mu yi batun filin.
Gaskiya ne. Alhaji, idan da hali ko kai kanka za ka iya siyan filin nan, ko da wani abu za ka iya bani in je in magance matsalata.
Gaskiya ina cikin wani matsanancin hali wanda sai dai alhamdulillah kawai. Ka duba da motocin mai nake kawo guda 10, amma yanzu da kyar nake kawo guda ɗaya. To ina kuma ni ina batun fili yanzu? Ai wannan ƙasar da halin da ake ciki a ƙasar nan sai la haula. Malam Abashi.
To, tun da haka ne, bari in je in nemi wasu sai in siyar musu da filin nan.
A'a, haba Malam Abashi. Me na gaggawa? Ka yi haƙuri mana. Kwana nawa ne zai dawo idan Allah ya sa da rai da lafiya. Ka yi haƙuri. Malam Abashi, ko ka manta irin faɗi tashin da ƙoƙari da Alhaji wajen ƙwato maka filin nan har ya zama ka mallake shi? Bari in baka shawara, ka yi haƙuri, idan Allah ya sa ya dawo da rai da lafiya sai mu zo a yi batun cinikin nan. Ba komai ba ne. Ya ka ji wannan shawarar ta?
Gaskiya Alhaji, ka yi haƙuri. Ni ba zan iya haƙurin jira har Alhaji ya dawo ba. Zan je in nemi wani ya sayi filina.
Wai waye ya ce ka je ka kai wa 'yan sanda report ne akan kaga Alhaji Sada?
Me ke damun ka? Ya za ka ce me yake abin nan? Hukumar 'yan sanda ta saka kuɗi maƙudai naira miliyan 10. Duk wanda ya ga Alhaji Sada ya zo nuna masa shi ya ce masa gashi nan. Ni sai zauna da abu nan? Ka san duk yankin nan ba wanda ya kai ni son kuɗi.
Ko na ji kai. Ni na san wallahi tallahi ba za ka yi wannan abun ba idan babu wani maganar kuɗi a cikin wannan abun. Saboda son kuɗin ka ya yi yawa mutane.
Waye bai son kuɗi? Ya ba zan so kuɗi ba. Kai yanzu son kuɗi ne ka yi magana? Ga masifa na a gidanku, kawunka ya koma Jos ya je ya makale ina hakan kuza. Su da suke kai ƙarƙashin rami ma.
Yanzu abin kan kawuna ya koma kenan.
A'a, magana ce ta gaskiya ai. Magana ce ta gaskiya. Ku zauna ku abin nan. Ni ƙyale ni da neman kuɗi na.
Wannan dalilin ina zuwa. Wannan dalilin ne ya saka aka tura ka Lagos ka tuba?
Wai Alhaji ya san ban tafi Lagos ba?
Ya ba za a san baka tafi ba. Sai neman ka ake bai same ka ba. Kuma yanzu Alhaji yana ce yana ta balbalin bala'i. Kaya babu, customers ɗin su zo sai dai su tafi shagon sannan shago na kusa da shi.
Yanzu duk wannan ɓoyen da na yi ban je gefen kasuwa ba sai da wani munafikin ya gani sannan ya je ya faɗa masa cewa ban tafi ba.
Ba wani munafurci.
Yanzu kai kana ganin ya kamata in tafi Lagos? Ga kuɗi an sa miliyan 10. Dan ma mutum ya rikida, wallahi Alhaji Sada ne ya rikida.
Ya fara ba haza haza kenan.
A na gan shi da ido na, je na gan shi, na baka labarin nan, na gan shi 'yan sanda suna taɓa shi ya juye, waye ne ya ci?
Naka wasa ne. To Alhaji shine ya ce na je gidanku na gani kana nan ko baka nan. Kuma na je, wani yaro ya ce min ya ga 'yan sanda sun yi ram da kai. Sun yi haka. Shine fa na bi ka fa, kuma na je can ɗin baka nan, na biyo ta nan sai ga ka nan.
Ni dai yanzu kaga ni an raba mu hankali biyu, amma abin da za a yi. Saboda ka kamata tsohon uban gidanka sakin na hannu kamun na guje. Abin da za a yi, ɗauke ni mu je gida in ɗau kayana in huce Lagos. Amma za a yi percentage. Ko da ina makera ne, kaga Alhaji Sada ya gifta, buga min waya in juyo, mota zan sake hawa in ina zuwa in je in nuna shi in karɓi miliyan 10 ta, kai kuma kana 100,000.
To ni ma idan na ga Alhaji Sadan, ni ma in je in kai shi a bani miliyan 10.
Amma
Zan baka 100,000 ne.
To kai kaga sanarwar?
Da na gani, amma yanzu na sani ai.
Miliyan 10 ba nan bace.
Kai wai cewa za ka gaishe ne wai?
A ina ruwan Allah, arziki ba na Allah ba ne.
Ina Allah.
Dadi, ashe 'yan sanda sun kama ka, me isa baka kira ni ka gayan ba?
Ƙwace waya ta fa suka yi, sun ce ba sa so in yi waya da kowa.
Su ƙwace ma waya, akan me za su ƙwace? Laifin me kai?
Wai suna zargin ko ina yin waya da daɗi ne.
Kun yi waya da Alhaji?
Eh, daga sai mun yi waya da shi.
To wace namba ya kira ka?
Wata baƙuwar namba ne ya kira ni, ban san shi da ita ba.
Abin da nake so kai mun, idan ya kira ka da namba ka turo min ita. Ina son magana da shi.
To shikenan.
Ranka daɗe. ‘Yan kuɗaɗe na ne da na daɗe ina sana'a ina tara su. Na daɗe ina neman kuɗi ina tara kuɗin nan. Kawai kawai ina zama na kawai ciyaman ya kira ni. Ya ce mun na zo ga wata harka ta buɗe na hada-hadar dala. Idan aka yi ta ana samun alheri. Don haka in tura kuɗaɗe na a zuba mun, ni ma zan samu riba mai yawa. Wallahi ranka daɗe.
Shi waye wannan ciyaman ɗin?
Sarkin makafi mana.
Bayan an zuba kuɗin sai aka yi yaya da su?
Ranka daɗe, ai bayan na tura kuɗi kawai na dawo in ji yadda maganar kuɗi yake, an samu riban nawa aka samu ko riban me za a samu. Wallahi mutumin da ya ce mun babu kuɗin nan, babu dalilin su.
Me ya samu kuɗin?
Kuɗin wai suka tattara suka narka ma wani mutum, in gaya ma ya gudu da kuɗin. Ni sunan mutumin ma kaga ni ban riƙe ba saboda ina cikin ɓacin rai.
Ko kai ma kana daga cikin mutanen da Alhaji Sada ya
Yawwa, an zo wurin, sunan kenan Alhaji Sada. Kwarai kuwa. Kai ranka ka ce mun an kama shi. In an kama shi kawai ya zo ya ba mu kuɗin mu, dan ba zai yiwu ba kura da shan bugu ƙato ya kane kane da kuɗi ba, ba zai yiwu ba.
Kuɗin naka ya kai kimanin nawa da ka zuba a ciki?
Ranka daɗe, kuɗin ne ya kai kimanin miliyan 4. Dan na daɗe ina tara kuɗin nan, ya kai miliyan 4.
Yanzu ta wace hanya za mu bi mu samu shi wannan sarkin makafi?
Ai abu ne mai sauƙi ranka daɗe, waya za a buga masa. In aka buga masa waya, in shi bai ɗauka ba, to na tabbata ɗansa zai ɗauka.
Kana da lambarsa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ba mu ita.
Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani.
Hakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,